بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. A karo na biyu a gare ku. Saka wa kowa da alkhairi, ya sa albarka a abin da za mu saurara. Jiya ma ya ce ina mai kwana aka yi, ana yi. An kwana ana yi. Kun ba a kwana yau kuma za a kwana insha Allah. Maudu'in ne ba yadda ce ba. Maudu'in yau tauhidi jigon farko na musulunci. Tauhidin nan shi ne abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma Rasulullah alaihi wasallam ya tabbatar da shi a ban ƙasa. Aka gwagwarmaya, ya je yaƙi da sahabbai suka aka yi, aka fasa masa kai, aka yi kaza, aka yi kaza. Wannan tauhidin shi ne har yau, har aka dawo ƙasar da mala kuma Allah ya ƙara masa rahama, da sauran dukkan malaman ƙasar da suna ba abin da suke kira a kai saboda tauhidi. Na haka yan uwa a sayi haƙuri, a ba da nutsuwa, kar a yi ta hayaniya. A yi a siffofin siffofi na ɗalibai. Muna roƙon Allah ko kuma sarki ya koda hannun malam ya sa albarka a cikin abin da zai yi karantar da mu. Allah ya ba mana tauhidi. Amin. Tauhidi sallo. Sallo. Allah bismillah.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baraka ‘yan uwana a wannan masallaci mai albarka a wannan yammaci na ranar Lahadi. Yau muna 23 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa birnin Madina, yau muna shekara 1447. Sannan a shekarar Turawa yau muna 17 ga watan 8 shekarar miladiya 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, muna nanatawa da ya sake ba mu dama a karo na biyu a garin Biyu domin ƙara haɗuwa da waɗannan fuskoki masu albarka a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, domin tattauna abin da ya shafi addininmu na musulunci, domin mu ƙara tunatar da juna abin da muka sani, mu sanar da juna abin da ba mu sani ba. Muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya da ya mana wannan ni'ima, muna kuma fatan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙara ƙara mana. Sannan muna godiya ga mai martaba sarki, sarkin wannan gari, sarkin Biyu, wanda ya nuna karamci da dattako, ya ba mu wannan ziyarar tamu da abin da aka yi yau a na buɗe makaranta muhimmanci, ya bar duk abin da yake ya je ya halarci buɗe makarantar marayu wanda ɗan uwanmu Alhaji Mustapha Imam ya gina. Muna yi masa godiya ƙwarai da gaske, muna kuma addu'ar Allah ya ƙara wa wannan masarauta tashi ɗaukaka. Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa lafiya da jinkiri mai amfani. Ubangiji ya yi masa jagoranci wajen ci gaba da jagorancin al'umma da yi musu aiki da kuma yi musu tarbiya. Kamar yadda muke addu'a ga dukkan ‘yan uwa Waɗanda suka taimaka wajen ganin irin wannan haɗuwa ta samu, tun daga shi liman na wannan masallaci, Chief Imam, da sauran malamai waɗanda muka kasance tare da su tun jiya. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Hidima da suke yi wa addinin musulunci, suke yi wa al'ummar musulmi a wannan gari, Allah subhanahu wataala ya karɓa ya sa musu a mizani. Kamar yadda muke addu'a ga dukkan wasu waɗanda suke ba da gudunmawa wajen ganin cewa al'ummar musulmi ta ci gaba da tsayuwa akan tafarki madaidaici, tafarkin manzo sallallahu alaihi wa sallama, suke ba da gudunmawa wajen ilmantar da al'umma da karantar da su, da raya masallatai, da alkinta su da kula da su. Ana gaya mun cewa daga cikin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen gudanar da wannan masallaci akwai Alhaji Muhammad Indimi, wanda muka saba da shi tun lokacin marigayi Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Allah ya ji kansa da rahama, ya kasance yana tafsiri a masallacinsa a Maiduguri, wani Islamic Center wanda ya gina tare da babban masallaci, wanda bayansa kuma na je na yi shekara 4 ina gabatar da tafsiri a wannan masallacin, har zuwa dai lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya nufa cewa tafsirin zai dawo Bauchi, masallacin Gwallaga. Don haka muna masa addu'a shi ma bisa wannan ƙoƙari da yake yi, Allah subhanahu wata'ala ya saka masa da alkhairi, da dukkan waɗanda suke tare da shi suna ba shi kyakkyawar shawara wajen aiki na ƙwarai irin wannan. Muna muku godiya kuma da kuka ba da lokacinku domin ku saurari abin da za mu faɗa muku. Matashiyarmu ta yau ɗori ne akan matashiyar jiya. Jiya muna magana akan baiwar da Allah subhanahu wata'ala ya wa ɗan adam ta aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A jiya mun ce tunda Allah ya yi duniya, ɗan adam ba a taɓa yi masa wata kyauta da ta goma shi da baiwa da ta kai aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa sai da ya amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mutum, da aljan, da dabba, da tsuntsu, duk wani abu da ka sani, kai hatta mala'iku sai da suka amfana da aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka rahamarsa bata taƙaita wato ga musulmi kaɗai ba, rahamarsa ta game komai da komai. Shi yasa Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, bai ce lil mu'minina ba, illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zanto rahama ga duniya duka. Al'alam kullu ma siwa Allah, duk wani abin da ba Allah ba sunan shi alam. To Annabi sallallahu alaihi wasallam rahama ce aiko shi ga duk duniya. Annabi yana cewa ana rahmatun muhdat, ne rahama ce da Allah ya yi kyautarta ga duniya gaba ɗaya. To babban abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, wanda ya yi fice, ya yi fintinkau, ya wuce sa'a, ya wuce tsara a cikinsa, shine maganar tauhidi. A jiya mun ɗan nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa bawa sahabbansa tarbiya ba akan sha'anin tauhidi. Ba taɓa aiko wani annabi da ya yi tsayuwar daka, ya yi fafutuka, ya yi gwagwarmaya a kan sha'anin tauhidi kamar manzon Allah ba. Duka annabawa Allah ya aiko su da tauhidi. Walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Duka annabawan da Allah ya aiko gabanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin kowace al'umma sun yi kira ne zuwa ga abautawa Allah shi kadai, a nisanci duk wani abu da ake bauta ba Allah ba. Ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Ce babu wani manzo da muka taba aiko shi kafin ka, inji Allah. Yace face muna masa wahayi cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai ni, inji Allah, don haka ku bauta mu.
To duk da cewa annabawan Allah gaba ɗaya sun yi kira zuwa ga tauhidi, to amma Annabi sallallahu alaihi wasallam shine limamin su, shine jagaba, shine jagora, duk suna bayansa. Yayi kira zuwa ga tauhidi a cikin dukkan lamuransa. Allah subhanahu wata'ala ya ce masa, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka ce, ka gaya musu, hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basira, a bisa hujja, a bisa ilimi, ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka bi ni, wa subhanallah, kuma tsarki ya tabbata ga Allah, wa ma ana minal mushrikin, ni bana daga cikin masu haɗa Allah da wani. Don haka wannan umarni ne Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya gaya wa duniya, yayi shela, ya faɗa kowa ya ji cewa hanyarsa guda ɗaya ce, ita ce hanyar Allah. Hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam guda ɗaya ce, ita ce hanyar da za ta kai ka zuwa ga Allah subhanahu wataala. Duk wata hanyar da za a ɗora ka a kanta, to ba za ta kai ka ga Allah subhanahu wataala ba, in dai ba hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hanya ɗaya ce take kaiwa zuwa ga Allah, ita ce hanyar manzon Allah. Duk wanda ya ɗora ka akan hanyarsa ba ta manzon Allah ba, to ka sani za ta kai ka ne zuwa ga halaka. Ba za ta kai ka zuwa ga tsira ba, za ta jefa ka ne zuwa ga halaka. Za ta jefa ka zuwa ga nadama da dana sani marar amfani. Qul hadhihi sabili, wannan ita ce hanyata. Shine addinin da ya zo da shi, shine Alqur'ani da sunnar sa sallallahu alaihi wasallam, ita ce hanyarsa. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u as-subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Allah ce wannan ita ce hanyata guda ɗaya, don haka ku bi ta, kada ku bi wasu hanyoyi, kada ku bi wasu hanyoyi. Idan kuka bi wasu hanyoyi za su raba ku daga hanyata. Don haka dukkan wani wanda ya bi wata hanya ba ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, to ya rabu da hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ana yaudararsa, ana ce masa manzon Allah ake bi, ƙarya ne. Musamman ma kuma a danganta shi da wani abu can daban, ko a danganta shi da wani mutum can daban. Shi yasa musulmi mabiya Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suka tsaya akan sunnarsa, wanda Annabi ya ce da mu, idan aka samu saɓani, aka yi wa addini kaca-kaca, aka yi masa ayaga, kowa ya koma gefe yana kiran mutane zuwa ga hanyarsa, Annabi ya ce mu mu koma mu riƙe sunnarsa. Ba haka Annabi ya ce mana ba? Mu riƙe sunnarsa, alaikum bi sunnati. Shi yasa duk wanda ya shigo wannan tafiyar muke cewa da shi Ahlus sunna. Menene ya bi wannan umarni na Annabi cewa in kun ga an yi saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce shehinsa ya fi na wani, wannan ya ce shehinsa ya danna wuyan wani, ya danna shi wuyan shehin wani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. To kai kai tutiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa mimma zadani sharafan wa izza wa kittu bi akhmasi ata'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an arsalta Ahmada li nabiyya. Haka wani bawan Allah yake kirari, yana cewa shi abin da ya ƙara masa jin isa da izza da ɗaukaka, shigarsa da ya yi ƙarƙashin faɗar Allah ya ibadi, ya ji shi ma bawan Allah ne, ya shiga cikin wannan kira, wannan ya ƙara masa ɗaukaka. Ji yake kamar ya taka surayya, wannan tauraro na ƙololuwa da can samaniya, ji yake kamar ya taka shi da ƙafarsa, saboda yadda yake jin girma Allah ya ce da shi ya ibadi. Ya ce wa an arsalta Ahmada li nabiyya, kuma ka aiko min Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin annabi na.
Saboda haka hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce guda ɗaya, hanya ɗaya, shine qul hadhihi sabili ad'u ila Allah. Annabi ya ce ina kira ne zuwa ga Allah. Annabi yana kira ne zuwa ga Allah, zuwa ga kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, zuwa ga tabbatarwa Allah subhanahu wata'ala sifofinsa da sunayensa da kadaita shi cikin ayyukansa. Wannan shine tauhidi, ad'u ila Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba yana kira ba ne zuwa ga kansa, a'a, shi yana kira ne zuwa ga Allah, yana kira ne zuwa ga kadaita Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya fushi dan an taba shi, sai dai ya fushi idan an taba dokar Allah ko an taba hurumin Ubangiji. Amma shi dan an yi masa baya fushi, baya ramuwa, baya cewa kanzil. Amma duk sanda kace zaka taba addinin Allah, to a nan ne za a ga fushin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama bai zo duniya dan ya gina kansa ba, ko ya gina wata masarauta da ta fita kowa, ko dan ya fi kowa kuɗi, ya tara abin duniya, ko ya fi kowa mulki, ko ya fi kowa wani ɗaukaka. Duk ba wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa a gaba ba. Abin da ya sa a gaba shine Allah, kira zuwa ga Allah, zuwa ga kadaita Allah. Allah ne ya ce da shi ka ce ad'u ila Allah, kuma ala basira, akan ilimi da hujja, ba da molanka ba, ba da tatsuniya ba, ba da jita-jita ba, a'a, da hujja. Ya ce maka ga abin da Allah ya ce, ga abin da Allah yake so, ga abin da Allah yake umarni da shi, ga abin da Allah yake hanawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama baya yin gaban kanshi akan sha'anin addini, yana tsayawa ne ya jira wahayi. Duk sanda aka yi masa tambayar da ba a yi masa wahayi a kanta ba, to yakan dakata sai an masa wahayi sannan ya ce ga ansa. Da wannan shine umarnin da Allah ya bashi, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw. Ka tsaya kyam kamar yadda aka umarce ka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam baya ƙetare haddin Ubangiji. Saboda haka da ilimi yake kira, da hujja yake kira, da abin da Allah subhanahu wataala ya saukar masa da shi yake kiran mutane zuwa ga bautar Allah shi kadai. Sannan ce ana wa man ittaba'ani, ni da waɗanda suka bi ni. Don haka dukkan wani wanda yake mabiyin Annabi sallallahu alaihi wa sallama zai yi kira zuwa ga addinin Allah, to yi kira zuwa ga Allah. Kai ya kira mutane zuwa ga girmama shi, zuwa ga ganin darajarsa ko karamarsa ko wani matsayinsa ko wani abu da yake tinƙaho da shi ko nasabarsa ko asalinsa. Kada ya zanto mai kira zuwa ga Allah yana kira ne zuwa ga gina kansa. In yi haka ya bar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya bar hanyar ma'aiki. Ya kira mutane zuwa ga Allah, zanto abin da yake ƙoƙarin ɗora mutane a kansa shine tauhidi, kaɗaita Allah, su kaɗaita Allah, su bauta wa Allah, su kauce ma dukkan wani abin da ake bautawa ba Allah ba. Sannan ya amfani da ilimi, ya yi amfani da ilimi. Al'ilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahabatu laysa bit-tamwih. ما العلم نسبك للخلاف جهالة بين النبي وبين رأي سفيه. Ilimi shine kace Allah ya ce, Annabi ya ce, sai kuma abin da sahabbai suke kansa. Wannan shine ilimi, kace Allah ya ce, Annabi ya ce, ga kuma abin da sahabban Annabi suka rayu a kansa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce wa man yushaqqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Saboda haka dole ne mumini wanda zai yi kira zuwa ga Allah ya yi kira zuwa ga littafin Allah, da ya yi kira da hujja daga littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ala sabilil mu'minin, Hanya ta mu'minai su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kada ya saki wannan turba. Wannan shine muke cewa ala fahmi salafis salih. As-salafus salih suna fara daga kan sahabban Annabi. Sahabban Annabi, abin da suka haɗu a kansa, abin da suka yi ittifaki a kansa, abin da suka rayu a kansa na fahimtar addini. Na'am, sukan yi saɓani a junansu, wannan idan sun yi saɓani a junansu akan duba wanne ne yafi kusa da hujja da abin da Qur'ani da Sunna suka zo da shi. Amma in suka tafi akan abu guda ɗaya ba su saba ba, ba a san wani abu na biyu ba, to baya halatta ka bi wani ka ba su. In kai haka ka bi hanyar da ba ta mu'minai ba. Shi yasa da Allah ya ce was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, sai ya ce wallazina taba'uhum bi ihsan. Allah ya yabi sahabbai waɗanda suka riga kowa karɓar addinin musulunci daga cikin mutanen Makka da mutanen Madina, sai ya ce da waɗanda suka bi su, da waɗanda suka bi su bi ihsanin, da kyautatawa. Don haka duk wanda zai zama a cikin wannan tawaga to sai ya bi wannan tawaga da Allah ya yaba. To wanda zai kira zuwa ga Allah, zuwa ga tauhidin Allah, ga kadaita Allah, zai yi ne bisa hujja, bisa Allah, bisa fadar Allah da fadar manzansa sallallahu alaihi wasallam, ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sannan sai ya tsarkake Ubangiji, subhanallah wa subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Ma'ana Allah subhanahu wata'ala ya tsarkaka daga dukkan wata tawaya ko wani aibi ko wata nakasa ko wani gajiyawa. Duk wani abin da ka san tawaya ce, Ubangiji ya tsarkaka daga wannan. Sam haka nan ya tsarkaka daga shirka, ya tsarkaka daga wani shariki, abokin tarayya, ko a danganta masa mata ko a danganta masa ɗa. Allah ya tsarkaka daga wannan. Cewa ma ana minal mushrikin, ba na daga cikin masu shirka, ba na cikin masu shirka. To wannan shine unwani, wato matashiya na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ka so ka ce jigo na da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma shine jigo na da'awar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukkan sauran mabiyansa. Tauhidi ne farko, sannan duka wani abu da zai biyo baya ya biyo baya. Sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, sada zumunci, amana, dukkan wani abu da ka sani zai biyo bayan tauhidi ne. Sai tauhidi ya tsaya, sannan sauran abubuwa da muke yi na ibada za su tsaya. Shi yasa ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman. Ya aika shi zuwa ƙasar Yaman, sai ya ce innaka ta'ti qauman ahlal kitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Wa fi riwayatin shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwayatin ibadatu Allah. Falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi an yuwahhidu Allah. Annabi ya tura Mu'adh ibn Jabal zuwa Yaman, ya ce ya je ya kirawo mutanen Yaman zuwa ga musulunci. Yace farkon abin da zaka fara kiransu zuwa gare shi shine su kadaita Allah. Ba shine tauhidi ba? Ya zanto shine farkon abin da zaka karantar da su, su kadaita Allah. An yuwahhidu Allah. Shi yasa ya zo a wata ruwayar shahadatu an la ilaha illallah. Ya zanto farkon abin da zaka kira wasu zuwa gare shi shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Yarda da cewa Allah shi kadai ne abin bauta, duk wani abu da za a bauta masa ba Allah ba ƙarya ne, ba gaskiya ba. A wata ruwayar falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi ibadatullah. Shine tauhidul ibada. A kadaita Allah da bauta, a kadaita Allah da bauta, ya zanto dukkan wani abin da ake kusantar Allah da shi, to ba za a kusanci wani da wannan abin ba. Ba za a kusanci wani abu da abin da Allah yake ake yi wa kashi kaɗai ba. Ba za a yi ma wani sujjada ba, ba za a yi ma wani yanka ba, ba za a yi wa wani addu'a a roƙe shi kamar yadda ake roƙon Allah ba.
Ba za a nemi agajin wani akan abin da Allah kaɗai ke iya yinsa ba. Duk wani aiki, duk wata ibada, ya zanto Allah kaɗai ake wa ita. Shine an yuwahhidullah, shine at-tauhid. Daga nan malamai suka samo kalmar at-tauhid, an yuwahhidullah, su kaɗaita Allah. Annabi ya gaya masa wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana da mataimaka waɗanda suke taimaka masa a cikin sha'anin da'awarsa. Yakan tura su garuruwa. A wannan lokacin ya tura Mu'adh ibn Jabal da Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi ibn Qais al-Ash'ari. Waɗannan duka sahabbai ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin Abu Musa al-Ash'ari, lokacin Mu'adh ibn Jabal matashi ne. Matashi ne kamar kuɗin nan, ba wai babba ba ne. Matashi ne. Mu'adh ibn Jabal ya rasu bai cika shekara 40 ba. Saboda yana ɗan matashinsa, Annabi ya ce maza ka zo ka tafi Yaman da'awa. Kuma in ka je farkon abin da za ka karantar da su tauhidi. Annabi ya gaya masa suwa zai je ya samu, zai je ya samu ahlul kitab. Ahlul kitab a nan ana nufin Yahudawa. Saboda Yahudawa sun zauna a Yaman. Yahudanci ya shiga garin Yaman, sun zauna a cikin garin Yaman. Tun lokacin Tubba al-Asghar suke cikin garin Yaman. Hakanan Nasara sun samu shiga garin Yaman lokacin da daular Habasha ta yi nasara a kan wannan ƙasa, suka shigar da addinin Nasaranci, addinin Kirista. An san ƙissar Ashabul Fil, Abrahata wanda ya zo da giwa zai rushe ɗakin Ka'aba, Allah ya yi maganinsa. Kun ga Nasara ne a wannan lokacin. To amma daga baya, a lokacin wani basarake da aka yi Saif ibn Ziyazin, shi ne ya fatattaki Nasara daga wannan yankin, sai ya zanto saura Ahlul kitabi, saura Yahudu. Saura kamar malamai suka ce a nan Yahudawa ake nufi ba Nasara, Nasaran babu su a lokacin, sai ‘yan Yahuda, Yahuda ma kaɗan ne. Annabi ya gaya masa cewa mutanen da za ka samu ba mutane ba ne jahilai fitik da ba su da kowane irin ilimi, a'a, suna da ilimin littafi. Yahudawa ne waɗanda sun karanta Attaura, sun karanta Injila. Saboda haka ka san waɗanda za ka je ka samu ba mutane ba ne da za a yi wasa da lamarinsu, sai an tsaya an gaya musu abin da hujja. Shi yasa duk wanda zai je yawa mutane wa'azi ko ya tunkare su, to ya kamata ya san su wane ne tukunna, ya fara sanin su wane ne, saboda ya san wane shiri zai yi, ya san wane irin shiri zai je musu da shi. Shin masu ilimi ne, ba su da ilimi, masu hankali ne, a'a, sakar wawaye ne, sakarkaru ne, ko ma yaya suke da ya sani, saboda ya san irin yadda zai fuskance su da irin yadda zai magana da su. ‘Yan ƙauye ne, wayayyu ne, ta kitab. To ka san farkon abin da zaka kira su da shi shine zuwa ga tauhidi. Wanda yake nuna maka cewa Ahlul kitabi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya same su sun sauka daga kan tauhidi, ba sa kan tauhidi, ba sa kan addinin kaɗaita Allah, duk da cewa annabawan da suka gabace Annabi sallallahu alaihi wasallam duka, da Annabi Musa da sauran annabawan Banu Isra'il duka suna kan tauhidi ne, duk sun yi kira ne zuwa ga abautawa Allah subhanahu wataala shi kadai. To amma daga baya waɗannan mutane sun karkace, sun jirkita, sun lalata littafin da Allah ya saukar ma annabawansu, sun shigar da sha'anin shirka a ciki. Shi yasa Annabi ya ce a kirawo su zuwa ga tauhidi su ma. Sai ya ce fa in ata'uka lidhalika fa akhbirhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. In suka yi maka da'a, suka bi tauhidi, to ka gaya musu kuma abu na biyu, to Allah ya farlanta musu sallah biyar da za su riƙa yi a kullum, dare da yini, dare ne da daddare, wato asuba, azhar, la'asar, magriba da isha'i. Kullum za su yi sallah biyar.
Idan suka yi maka biyayya akan wannan, to sai ka gaya musu cewa annallaha aftarada alaihim zakata amwalihim tu'khadhu min aghnaihim wa turaddu ala fuqara'ihim. In sun yarda za su ci gaba da sallah, sun yarda da tauhidi, sun fahimci sallah, to sai ka gaya musu duk waɗanda suke da dukiya a cikinsu ta kai zakka, za su fitar da zakka su ba wa talakawansu. In sun maka ya ce sai annabi ya ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, kada ka je karɓar zakkar dukiyoyinsu, dabbobinsu, ka zaɓe musu ƙosassu, ka bar musu ramammu. Annabi ya hana shi. Kar ka je karɓar zakka ka zaɓe ƙosassun dabbobinsu ka ce da su za ka karɓa a zakka, sauran ramammun ka bar musu. Sannan annabi ya ja kunnensa cewa iyyaka wa da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainallahi hijab. Ka shiga taitayinka, kada wanda aka zalunta ya maka addu'a, kada wanda ka zalunta ya maka addu'a, domin addu'arsa ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. To a nan za mu ga cewa tauhidi shine farko. Shi yasa a wata ruwayar ya ce fa idza arafu zalika fa akhbirhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawat. Idan suka san haka, idan suka samu wannan ilimin, malamai suka ce wannan ruwaya da ta ce fa'iza arafu zalika, ita ma ruwaya ce tana cikin Sahih Bukhari. Idan suka san tauhidi, to sai ka kaya musu sallah. Malamai suka ce ya nuna duk mutumin da bai san tauhidi ba jahili ne. Duk wanda ba shi da tauhidi, baya kaɗaita Allah, bai san tauhidi, bai san zai kaɗaita Allah ba, to jahili ne, komai ilimin da yake tutiya da shi. Duk irin ilimin da yake tutiya da shi, duk irin karatun da yake zaton yayi, in dai ba shi da tauhidi to jahili ne. Jahili ne a wurin Allah. Shi yasa annabi ce fa iza arafu zalika. Saboda haka sanin Allah da bauta masa shi kadai shine farkon wajibin da yake kan dukkan ɗan adam bayan ya mallaki hankalinsa. Shine abin da Allah ya halicci ɗan adam saboda shi. Dukkan mu nan Allah subhanahu wataala ya halicce mu ne saboda abu guda biyu, saboda mu san shi, mu bauta masa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Don haka Allah ya yi halittar sammai bakwai, ya halicci ƙasa kwatankwacinsu, tsakankaninsu umarnin Allah wahayi yake sauka. Allah ya ce lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan kusancewa Allah shine mai iko akan komai, wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, sannan kuma ilimin Ubangiji subhanahu wata'ala ya kewaye komai. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala yayi halitta saboda a san shi, sannan ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Idan ka haɗa wannan ayar da waccan ayar, za ka fahimci cewa abu biyu ɗin nan su ne dalilin da ya sa Allah ya yi ka yi duk wata halitta ma. A dalilinsa Allah ya sama da ƙasa. A dalilinsa Allah ya halicci sama da ƙasa da abin da yake cikinsu. Na farko shi ne sanin Allah da sanin sifofinsa, shi wane ne da haƙoƙinsa. Sannan na biyu bauta masa. In ka san shi sannan sai ka bauta masa, ka tsarkake shi da bauta, ka tsantsanta bauta gare shi. Wannan ita ce hikimar halittar Allah subhanahu wataala da ya yi mu, ya yi kuma dukkan wata halittar da take tattare da mu. Saboda haka ashe kaga farkon abin da yake wajibi akan ka shine ka san Allah, ka bauta masa. Kuma duk inda ka je za ka yaɗa da'awar addinin Allah, to ka fara da karantawa da mutane tauhidi. Kuma shi tauhidi ba a ƙare shi. Kada ka ce akwai lokacin da za a ce an gama yin tauhidi yanzu. Babu. Karatunsa har mutuwa, har mutuwa. Kullum ai ta karantawa, ai ta yi ana nanatawa, saboda rayuwarka gaba ɗaya a cikinsa take. Gaba ɗaya rayuwarka a kansa take.
Shi yasa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo cikin Sahih Bukhari, hadisin Sahal ibn Sa'ad radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa: la'utiyanna ar-rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Annabi ya ce wa sahabbansa suna zazzaune, ya ce gobe goben nan, a gobe goben nan zan danka tutar yaƙi a hannun wani mutum da yake son Allah, yake son manzan Allah, Allah da manzansa suke son shi. Saboda haka ka ji fa sifar wanda Annabi zai danka wa tuta. Ya ce gobe in Allah ya kai mu, gobe zan danka tuta a hannun wani mutum da yake son Allah, yake son manzan Allah, kuma Allah da manzansa suke son shi. Wannan shi ne ƙarshe. Duk fafutukar da ake kenan, ko ba ita bace? A ce kana son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa suna son ka. In ka samu wannan, ai ka gama kuma, me kake jira kuma? Ko yanzu ma a tafi. Kai yanzu da za a saukar da wani wahayi a ce kai ɗin nan an yarda kai masoyin Allah da manzansa ne, kuma Allah yana son ka, manzansa yana son ka, me za ka zauna ka yi? Za ka ci gaba da zama a biyu? Ai in mala'ika ne aka aiko maka shi, za ka ce kai shige mu tafi, shiga gaba mu tafi. Saboda kai ka samu lasisi, shikenan, ka samu certificate, ka karɓi katinka. To Annabi ya ce goben nan zan miƙa tuta a hannun wani mutum. Annabi ya masa shaida da kansa, Annabi ne yake ba da shaida. Ya ce mutumin nan yana son Allah, yana son manzan Allah, Allah da manzansa suna son shi. Duk wani wanda yake buɗe baki yau yana cewa yana son Allah, yana son manzan Allah, ai da'awarsa ce ta baka. Zalika qauluhum bi afwahihim. Ko? Amma ya samu shaida daga Allah ko manzansa? Ba da shaida, sai dai kyakkyawan fata. A yi wa mutum kyakkyawan fata. A yi masa kyakkyawan fata saboda an gan shi cewa a alamunsa, a zahirinsa yana bin sunnar Annabi, yana kwatanta duk abin da yana kiyaye dokokin Allah. A ce eh, wanda yana son Allah da manzansa. Duka mumini ana masa wannan fatan. Amma ba wanda za a iya yankewa kat a ce haka yake har gurin Allah, ba a sani ba, wanda ka sani ba ka san zuciya ba. Allah shi ya san abin da yake cikin zuciya. Amma dai kana hukunci ne da zahiri. To shi wannan Annabi ya riga ya ba da shaida a kansa. Saboda haka ya ce fa bata sahabatu yadukuna lailatahum ayyuhum yutaha. Sahabbai suka kwana suna tattaunawa. Kowa jin yake ko shi za a ba, ko shi za a ba. Don kowa zai so a ce shi aka ba tutar. Duk inda ma za a tura shi, a tura shi. In ya ji ya karɓi tutar na, ai ya gama samun certificate. Saboda haka kowa yana cewa ko ni ne, ko ni ne, kowa ya sa rai. Da haka gari na wayewa sai suka wato suka rankaya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zai suka ce, suka je suna jiran a kira su. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, aina Ali? Ina Sayyidina Ali? Ali a lokacin yana Madina, bai biyo su ba saboda yana ciwon ido. Sai aka ce da shi ai yana can yashtaki ainai, yana fama da ciwon ido. Nan da nan suka aika wa Sayyidina Ali, maza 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 ka zo, kai taka ta rufa. Ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama shi, ya yi masa addu'a, nan take idansa ya warke kamar bai taɓa ciwo ba. Annabi ya bashi tuta. Sayyidina Ali ya ce, uqatiluhum hatta yakunu mithlana. In je ya Rasulullahi in yaƙe su sai sun zama kamar mu, wato sai sun musulunta.
Annabi ya ce da shi, unfuz ala rislika fa idza nazalta bi sahatihim fad'uhum ila al-islam thumma akhbirhum bima yajibu alaihim fihi. Manzo Allah ya ce tafi a hankali, abin ba garaje ba ne, ba gaggawa ba ne, ba a zuwa kawai a aukawa mutane da yaƙi a ce an zo a su musulunta, a'a. Annabi ce tafi a hankali, idan ka sauka ƙasarsu ka shiga garinsu to ka kira su zuwa ga musulunci. Ka kira su zuwa ga musulunci shine ka kira su zuwa ga tauhidi. Ka kirawo su zuwa ga tauhidi. Saboda haka shine farkon abin da za a kira su, shine shahadatu an la ilaha illallah. Sannan sai ya ce da su wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillahi fihi. Sannan sai kuma ka karantar da su sauran abin da yake wajibi a kansu na haƙƙin Allah. Ashahid a nan shine farkon abin da zai kira su da shi shine tauhidi. Don haka tauhidi shine farko. Komai yana bin bayan tauhidi ne. Duk wani abin da za a karantar da kai to a fara gaya maka tauhidi. Wanda yake gaya maka tauhidi, yake koya maka tauhidi shine masoyinka. Wanda zai ce da kai ga haƙoƙin Allah, ga kuma abin da Allah yake so daga wajenka, ga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira shirka ce gare shi, yinsa shirka ce, yinsa rushe tauhidi ne, to wannan shi ne masoyinka, wanda duk zai gaya maka tauhidi, saboda shi yake gaya maka abin da sai da shi za ka tsira. Idan mutum yana da tauhidi ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, to wanda ɗan aljanna ne, ko da ya aikata ba daidai ba, ko da ya saba wa Allah, matuƙar ya mutu akan tauhidi, to ko da ya yi ratsi ya tafi wuta, wutar ba tashi ba ce, za a dawo da shi aljanna, ita ce tashi. An kai shi wuta ne saboda a hora shi kan taurin kan da ya yi a nan da laifuffukansa, amma dai zai bar wa ‘yan wuta wutarsu, zai da aljanna. Shi yasa Allah in yana maganar kafirai yake cewa ula'ika ashabun nari hum fiha khalidun. Saboda mu'minai ba su ne ashabu ba, su mu'minai ba za su lizimci wuta ba har abada, za su shige ta ne su fita. Amma kafirai wannan tasu ce, saboda haka za a bar musu da kayansu, za su ci gaba da zama a nan, amma mu'minai za su fita. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah wa annahu la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Wanda duk ya mutu yana sane da cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, wato yana riƙe da kalmar shahada da ilimi, ba da jahilci ba, da ilimi, ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamun. Da ilimi ba a so ka riƙe kalmar shahada da jahilci, ba ta yi maka amfani ba. Kana cewa la ilaha illallah amma kana shirka, kana kiran wani Allah in ka zo faɗuwa, kana neman arziki a hannun wani Allah ba a gurin Allah ba, kana ganin wani Allah shine mai bayarwa, shine mai hanawa, shine mai azurtawa, shine mai talautawa, kana jin tsoron wani kamar yadda kake jin tsoron Allah ko fiye da yadda kake tsoron Allah, kana fata a wajen wani kamar yadda kake fata a wajen Allah. To in mutum ya mutu da wannan, bai mutu da tauhidi ba, bai mutu da tauhidi ba, ko bai san la ilaha illallah din da yake faɗa ba. Shi yasa Qurayshawa da yake sun fahimci menene kalmar la ilaha illallah take nufi, kafiran Qurayshawa yake Larabawa ne, sun fahimci kalmar la ilaha tana nufin babu wani abin da za a ɗauke shi a matsayin Allah a bauta mishi illallah, sai Allah kaɗai. Saboda haka wannan yana nufin su kakkaɓe dukkan waɗanda suke bautawa, suna ganin kai za su yi tsane da su zuwa ga Allah. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Su kakkaɓe su, ko su ce haula shufa'auna inda Allah, waɗannan su za su cece mu a wajen Allah, duk su aje su. Sun fahimci haka saboda Larabawa ne.
Tatattun Larabawa ne, sun san me la ilaha illallah take. To saboda haka idza qila lahum la ilaha illallah yastaghfirun. Duk sanda aka ce ku zo ku ce la ilaha illallah, sai su ɗora girman kai, saboda sun san in suka faɗe ta yana nufin sun daina bauta ma wani sai Allah. Shi yasa da annabi ya ce su zo su yarda da la ilaha illallah, suka ce aj'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Yanzu abin bauta, ababen bauta zai mai da ɗansa ya koma ɗaya? Suka ce wannan abin da mamaki, ba za mu yi ba. To amma da yake da yawa daga cikin waɗanda suke kiran kansu musulmi sun jahilci kalmar la ilaha illallah. Sai mutum yana cewa la ilaha illallah, amma je makabarta wai yana roƙon wani waliyi ya dawo masa da wani nashi da ya ɓace, ko ya bashi arziki, ko ya bashi lafiya, ko ya yaye masa wata musibarsa a gaban wani kabari ba Allah ba. Ya bar Allah ya je yana roƙon wani wanda ya riga shi ya riga mu gidan gaskiya. To wannan bai san la ilaha illallah ba, bai san tauhidi ba. Don haka ayyukansa ba za su amfane shi ba. Ayyukanka za su amfane ka idan tauhidinka ya zama lafiyayye. Idan tauhidin mutum ya zama lafiyayye, to nan ne ayyukansa za su amfane shi. Amma idan mutum ya mutu yana shirka, to wani Allah ba zai gafarta masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Allah ba zai taɓa gafarta ma wanda zai yi shirka da shi ba, ba zai taɓa masa gafara ba. Duk wani zunubin da zaka je wa Allah da shi, Allah zai gafarta maka shi in ya ga dama, amma ban da shirka. Wa yaghfiru ma duna zalika, duk abin da bai kai shirka ba, Allah na iya gafarta maka shi. Shi yasa a hadithul qudsi yake cewa ibn Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya, bi qurabil ardi khataya, thumma laqitani la tushrik bi shay'a laqituka bi qurabiha maghfira. Allah ce ya kai ɗan adam, da za ka zo min da cikin ƙasa, cikin ƙasa, ka zo da cikin ƙasa, cikin duniya na laifuffuka, sannan ka zo min baka shirka, baka haɗa kowa da ni a cikin haƙƙina, to ni kuma zan zo maka da cikinta na gafara. Shine wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Da Allah ce Allah yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama. Shi yasa dukkan musulmi da ya mutu akan tauhidi ba a yanke masa hukunci da cewa dan wuta ne, ko me yake aikatawa, ko me yake aikatawa, inda zai mutu akan tauhidi ba ka da ikon ka ce dan wuta ne. Allah na iya gafarta masa. Amma ka kuskura, ka kuskura ka bar duniya da wani abu na shirka a tare da kai, to kuma babu wanda zai iya cetonka, babu shi, ba wani wanda zai cece ka. In wani ma ya ce maka wai in ka bi shi ko in ka bi shehinsa ka je kai abin da ka ga dama zai cece ka, wannan yaudarar ka yake, damfarar ka yake, dan damfara ne. Damfarar da tafi kowace irin damfara, kamar yana damfarar ka a cikin abin da ya fi komai girma a wajenka, shine tauhidinka. Allah cewa wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih. Wanda duk ya shirka da Allah, ku duba wani kwatance da Ubangiji ya bamu, wata sura, wani hoto da Allah ya suranta mana yadda sha'anin shirka yake yi wa mutum fata-fata. Allah ya ce wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra min as-sama, kamar ya suntumo ne daga ƙololuwar samaniya. Ƙololuwar samaniya, ka ɗauka jirgi ya lulaƙa ya wuce gizagizai, wani ya suntumo daga kansa. Fatakhtafuhu at-tayru, Ba a ƙyale shi ba sun tumowar ma, tsuntsaye su fauce shi, su ya galgala shi. Wani ya tafi da kafar, wani ya tafi da ɗaya kafar, wani ya tafi da hannu ɗaya, wani ya tafi da hannu ɗaya, wani ya cire wuya, wani ya cire tumbi, wani kowane tsuntsu ya fizga su yi kace-kace da shi. Wannan kana jin zai rai? Wannan ba zai rai ba, shikenan ya tashi daga aiki. Ba wanda zai sa ran cewa wannan wai za a same shi a kai shi asibiti ya farfado. Wani tsuntsu ya yi gabas da kansa, wani tsuntsun ya yi yamma da ƙafarsa, wani ya tafi da cikinsa. To wace asibiti za ka yi shi? Ina ma za ka same shi? Sun ka caccala shi, sun ya galgala shi. To Allah yake cewa in mutum ya mutu yana shirka, kamar wanda ya tuntumo ne tsuntsaye suka masa haka. Aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq, ko kuma wata iska guguwa bayan ya sauko da ya faɗo, wata guguwa kuma ta fige shi, ta jefa shi cikin wani rami mai zurfin gaske. Wato kamar ya faɗo daga sama kuma ya wuce wata rijiya mai gaba dubu. To ya za ka same shi? Ya kakkare, ya ɓaɓɓalle, ko ka har haɗo shi sai dai a kawo buhu kuma ka zuba a ciki, ba zai ɗauku ba ma. To nan dan Ubangiji ya nuna maka cewa ita shirka gaba ɗaya take rushe ɗan adam, gaba ɗaya, gaba ɗaya take gamawa da shi. Shi yasa a wani gurin Allah ce innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Innahu man yushrik billah, lalle wanda duk ya hada Allah da wani yayi shirka, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta masa aljanna, da shi da aljanna fafau, ya haramta masa aljanna. Kuma ba nan ta tsaya ba, wa ma'wahu nar, matattararsa can ne wuta. Sannan Allah ba nan ya tsaya cewa malil zalimin min ansar, duk wanda suka mutu suna shirka babu wanda zai taimaka musu, babu shi. Kada ya sa ran zai samu ceton wani annabi ko wani mala'ika ko wani salihi, ba wanda zai wa malil zalimin min ansar. Waɗannan azzalimai su ne wanda suka mutu suna shirka, inna shirka la zulmun azim. Wanda ya mutu yana irin wannan zaluncin, to babu wanda zai cece shi ranar gobe kiyama. To ashe kaga babu gatan da ya kai a sanar da kai tauhidi a kuma gargaɗe ka ga barin shirka. Shi yasa karantarwa ta sunna ta ɗauki wannan abin da muhimmanci. Duk inda za ka ga dandazon sunna ana karatu, to za ka ga akwai maganar tauhidi, ko tafsiri ake ana shigar da tauhidi. Ayoyin da suke Alƙur'ani duk kira ne zuwa ga tauhidi. Gaba ɗaya Alƙur'ani Allah ya saukar da shi ko dai kira zuwa ga tauhidi ko kuma gargaɗi akan abin da zai warware tauhidi ya rusa tauhidi, ko kuma labaran annabawa waɗanda su ne limaman tauhidi da su da gwagwarmayar da suka yi da al'ummominsu akan sha'anin tauhidi, ko bayanin irin azabar da Allah ya saukarwa waɗanda suka saba ma wannan tauhidi na al'ummomin da suka gabata Allah ya halaka su, ko maganar sakamako na wanda ya mutu akan tauhidi gidan aljanna, ko sakamakon wanda ya mutu baya da tauhidi gidan wuta, ko magana akan haƙoƙin da za su cika tauhidin. Saboda haka Alƙur'ani gaba ɗaya ka gaya mun menene bai da alaƙa da tauhidi a cikin Alƙur'ani, babu shi. Shi yasa Ahlus sunna karatun su cike yake, tafsirin su cike yake da tauhidi. Tauhidi, tauhidi, a kadaita Allah, a kadaita Allah, a bar dukkan wani abin da yake shiyanci tauhidi, duk abin da yake shiyanci shirka. Kuma ba za ka yi wa mutane gata ba sai kana gaya musu tafasil ɗin shirkar. Abu kaza shirka ne, abu kaza ma shirka ne, abu kaza ma shirka ne. To sai wani ya fushi ya ce kana cewa mutane mushrikai. Saboda Allah yanzu sai a bar mutane su halaka su zama wancan kamar wancan da ya tuntubo daga sama ko ya faɗo cikin rijiya mai gaba dubu, saboda kawai za ka kakka ji haushi. To ka je ka mutu.
Ba za a bar mutane cikin su fada cikin abin da Allah yake gargaɗi a kansa ba. Allah ne yake gargaɗi akan wannan. Ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la zulmun azim. Luqmanul Hakim shi yake gaya wa ɗansa, ya kai ɗana, kada ka yi shirka da Allah, kada ka kuskura ka yi shirka. Shikenan ɗansa sai ya fushi ya ce an ce masa mushriki. Annabi ya ce wa ma ana minal mushriki. Saboda haka ana gaya maka tafasil ne, abu kaza annabi ya ce shirka ne, abu kaza annabi ya ce shirka ne, abu kaza annabi ya ce ba kyau, shirka ne, dan ka guje shi ka samu tsira. Akwai gatan da ya kai wannan? Amma wani sai ce ana raba kai, ana kawo rarrabuwa, ana cewa mutane mushrikai. Wa aka ce mushriki? Ahlus sunna ba zai dubi ka kawai ya ce da kai mushriki haka kawai ya ce maka mushriki. A'a. Ko mutum yana yin shirkar inda jahilci yake, ba za ka dube shi ka nuna shi ka ce wani kai mushriki, a'a. Sai dai a gaya masa abu kaza da kake yi shirka ne, ka bari. Kaji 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 abin da annabi yake cewa. Ce la tahlifu bi abaikum. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Kada ku yi rantsuwa da iyayenku, ku rantse da Allah. Man kana halifan falyahlif billah, wanda zai rantsuwa yi da Allah shi kadai. Kakkai rantsuwa da kwaran kwatsa, kakkai rantsuwa da arado, kakkai rantsuwa da wani ka'aba ko wani annabi, ka rantse da Allah. Shikenan sai ya fushi ya ce ka ce masa mushriki saboda Allah. Kada ka yi riya a cikin ayyukanka, riya shirka ce. Kada ka sa layu wai kai kana neman kariya ko tsari. Nabi na cewa innar ruqa wat tama'im wat tawila shirkun. Saboda haka ka guji dukkan abin da annabi ya ce shirka ne, don ka samu tsira ranar gobe kiyama. Saboda haka tauhidi shine farko. Kuma duk mai da'awa zuwa akan hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda ita ce hanyarsa. Wanda ita ce hanyarsa. Shi yasa zaka ga cewa ahlus sunna da suka yi da cewa za su bi hanyar annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ce qul hadhihi sabili, to suna da'awar su akan tauhidi ne. Ko me yake karantar da kai dan ahlus sunna, ko bari wa bi baka bashi ya koya maka, sai ya sa maka tauhidi a ciki. Ba zai gama ma karatu ba bai cuso maka tauhidi ba. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya raya mu akan wannan hanya ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ya karɓi rayukan mu akan ta, ya tashe mu a cikin inuwar annabawa da manzanni da salihai. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada. Sallallahu wasallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum.
Mun shafe awa guda muna sauraron wannan lakta mai matuƙar muhimmanci wanda ke da alaƙa da abin da ya shafi tauhidi, kaɗaita Allah da komai. Saurara, akwai tambayoyi da malam zai amsa kuma ɗan jan hankali kafin a tafi. Kafin wata rana Allah ya kuma dawo da malam wannan wuri. Ko ba fata? والسابقون الأولون من المهاجرين. Wanda yake da mako ce kafin nan ana kula kuma yana da magana akan a yi kira ga ‘yan uwa, musamman ahlus sunna, kan muhimmancin haɗuwa da haɗu tare domin gudanar da al'amuran da'awa da kuma haƙuri da juna a bisa wannan tafarki, musamman ‘yan uwa ahlus sunna.
Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma ce guda ɗaya. Allah na cewa anna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun. Al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama al'umma ce ɗaya. Kuma Annabi sallallahu alaihi, kuma Allah subhanahu wata'ala ya umarci al'umma da su dunkule akan tafiya guda ɗaya, tafiyar Alƙur'ani da Sunna.
Allah ce wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Allah ce ku riƙe igiyar Allah, ku kankame igiyar Allah gaba ɗayan ku, kada ku rarraba, kada ku rarrabu, ku zama abu ɗaya. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa la takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahumul bayyinat. Kada ku zamo kamar waɗanda suka rarrabu, suka sassaɓa wa junansu bayan hujjoji bayyanannu sun zo musu. Haka nan Allah yana cewa innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an lasta minhum fi shay. Waɗanda suka yayyaga addinin suka zama ƙungiya ƙungiya, Allah ya ce wa annabinsa ba ruwanka da su. Wannan aya tana da ban tsoro, tana da ban tsoro. A cewa annabi sallallahu alaihi wasallama ba ruwanka da su, ko me kake yi aka ce annabi ba ruwan shi da kai, ai ka shiga uku, wallahi ka shiga uku. Haɗuwar kai alkhairi ne, haɗuwa alkhairi ne, rarrabuwa kuma sharri ne. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa alkhilafu shar, rarrabuwa da sassaɓa wa juna sharri ne, kamar yadda haɗuwar kai da fahimtar juna yake alkhairi. Babu alkhairi ko kaɗan a cikin rarrabuwa, musamman ma ga mutanen da suke da'awa iri ɗaya, suke kira zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da kaɗaita shi da bauta, suke kira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da kaɗaita shi da biyayya ta ƙololuwa, da bin sunnarsa, da tsayawa a kanta, da aiki wajen raya sunnarsa da yaƙar bid'a. Mutanen da suke aiki irin wannan bai kamata su rarrabu ba. Manufarsu guda ɗaya ce, inda suka nufa ɗaya ne, alƙibla ɗaya suka nufa, abu ɗaya suke yi wa fafutuka, shine neman yardar Allah subhanahu wata'ala. Dan me za su bar shaiɗan ya shiga tsakaninsu har ya raba kansu? Shaiɗan shine mai samun nasara a cikin irin wannan yanayi. Ya samu abin da yake so. Idan har muminai za su rarrabu, to shi shaiɗan ya samu gurin shiga ya kawo musu cikas. Babu abin da yake raunana al'umma kamar jayayya a junanta da saɓani. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum. Allah ce kada ku riƙa jayayya, kuna rigingimu a tsakaninku, fatafshalu sai ku yi rauni, wa tazhaba rihukum kuma kwarjininku ya tafi, kwarjininku zai tafi. Yana daga cikin abin da Allah ya jarrabi al'umma, musamman mabiya sunna, da shi na sha'anin rarrabuwa, rarrabuwa kuma akan wasu abubuwa da ba su taka kara sun karya ba, ko maganar shugabanci, ko maganar kuɗi, ko maganar wane ne, wanda wannan kuma ba komai ba ne a cikin wato girman al'amarin da suke kai. Idan yardar Allah muke nema, zai sa waɗansu abubuwa ƙanana za su raba mu. Ba haramun ba ne idan muka rarraba aiki ko muka yi ƙungiyoyi daban-daban waɗanda za su yi aiki ɗaya, mu haɗu mu taimaka wa juna, wannan ba haramun ba ne. Kamar a cikin gari ɗaya ne a samu ƙungiyar manoma, a samu ƙungiyar 'yan kasuwa, a samu ƙungiyar kowa ya yi aiki a wani ɓangare da yake ganin zai iya ba da gudunmawa a nan, babu laifi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai almuhajirun, da wannan sunan ake kiransu, akwai al'ansar, da wannan sunan ake kiransu. Amma wannan bai zama dalilin da zai sa a su faɗa a junansu ba, ko kowa ya riƙa jin cewa wancan ba ɗan uwansa ba ne. Annabi da ya zo ɗan uwantaka ma ya ƙulla tsakanin al-muhajirun wal ansar. Kuma ayoyi in suka sauka a yabi al-muhajirun, a yabi al-ansar.
Wannan suna baya bambanta abin nan, kamar karatu ne a ce wannan ya karanta tafsiri ya kware a cikinsa, wannan ya karanta fiqh ya kware a cikinsa, wannan ya karanta usuluddin ya kware a cikinsa, wannan ya karanta Arabiya ya kware a cikin wannan. Duka takamul za su zama, za su cika junansu ne, za su samu takamul ne a junansu. Amma ba za a yi ƙungiyar 'yan tafsiri ba suna faɗa da ƙungiyar 'yan hadisi. Kun taɓa jin wannan? Ko a ce ƙungiyar 'yan fiqh suna faɗa da ƙungiyar wannan duk ba za ka same shi cikin duniyar masu hankali ba. Tunda ilimi ya samu, ake samun fuqaha, ake samun muhaddisu. Za ka samu littafai tabaqatul fuqaha, za ka samu tabaqatul muhaddisi, za ka samu tabaqatul lughawiyyin wan nuhat. Duk suna nan littattafai ne, kowanne an cika shi da sunayen waɗanda suka yi fice a wannan ɓangaren. Wannan ba shi zai sa a samu saɓani ba. Mutum ɗaya sai ka samu sunan shi a nan, ka samu sunan shi a nan, ka samu sunan shi a nan. Ya iya wannan, ya iya wannan, ya iya wannan, kuma ko ina an sa sunan shi, kuma ba wanda zai iya da shi. Saboda haka dan an samu ƙungiyoyi daban-daban, waɗannan ƙungiyoyin suna aiki, waɗannan suna aiki, waɗannan suna aiki, wannan ba shi zai sa kuma ya faɗa ba. Sai ka duba abin da kai baka yi, ɗan uwanka yake, kai ba masa ko ka taimaka masa akai, shi ma ya duba abin da kake baya ya taimaka maka akai. Haka aka sani, haka aka sani. Amma ya zama da mun yi wa addinin musulunci a yaga, innal ladhina farraqu dinahum, mu yi wa addinin a yaga, mu kacaccala shi, kowa yana ganin kullu hizbin bima ladayhim farihun, kowa nashi yake alfahari da shi, yana zuga nasa. Wannan ba musulunci ba ne, ba musulunci ba ne. Saboda haka ka yi aiki a inda Allah subhanahu wata'ala ya ka samu kanka a ciki, ka yi aiki don Allah, ka yi addu'a kullum irin yadda Annabi Isa alaihi salam, waj'alni mubarakan aina ma kunt. Allah ka sanya in zanto mai albarka a duk inda na tsinci kaina. Ka zamo mai albarka a duk inda ka tsinci kanka, mai albarka, mai amfani ga al'umma. Amma kar ka zamo mai tashin tashina, mai tada fitina. Wani akan shugabanci ya yarda duk wato a fasa kowa ya rasa. Irin taɓare ɗin nan, taɓare irin yadda 'yan siyasa suke yi, in ba zai ci zaɓe ba kawai to taɓare. A musulunci za ka ce wa musulunci taɓare? Saboda haka inda duk ka samu kanka, taimaka wa musulunci a nan. Wannan shi ne musulunci. Amma rarrabuwa wannan babu abin da take karawa sai rauni, kamar da wala fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, kwarjininku ne zai tafi, kuma shedan ne zai farin ciki da wannan. Allah ya tsare mu.
Abu na gaba ko da ƙarshe, akwai wani ɗan uwa da ya kuka ne cewa malaman nan biyu ba sa mai da hankali wajen karantar da aƙida. Malam ya yi musu nasiha.
Amma wannan tuhuma ce, tuhuma ce. A tuhuma ba ta tabbata don wani ya faɗa. Law yu'ta an-nas bi da'wahum ladda'a rijalun dima'a, ladda'a aqwamur rijal dima'a rijalin wa amwalahum. Saboda haka ba da zarar mutum ya yi da'awa ya ce kaza ba kuma sai zama kaza ɗin. Ni ba a nan nake da zaune, wannan shine karin zuwa na farko. Ka zo ka ce min wai ba su damu da karantar da aƙida ba, in yadda kuma ba zai yi in yadda haka da sauri ba. Ba za ka ce ban ce ƙarya ba, amma dai ni ba zan gamsu ba. Saboda duk inda da'awar sunna take, to abu na farko da za a yi ta nanatawa, ko me ake yi maka, zai yiwu ya sa Bulugul Maram, zai yi sa Riyadus Salihin, amma a cikin wannan karantarwar baya maganar aqidar? Yana magana, yana magana. Saboda haka a daina saurin tuhuma, a daina saurin tuhuma. Amma ina kyautata zaton inda ba aqida, ba karanta aqida, wallahi ba ku taru ba.
Abubuwa biyu sun yi kira ga malam da suna kuma masu buƙatar addu'o'i da yawa, sun ce ba kuma malam masu albarka sa su cikin addu'o'i ga su duniya da lahira gaba ɗaya, Allah ya biya. Sai wasu suka ce malam, daga wannan majalisi da ana ji ko ina, malam ya kira ga gwamnatoci, musamman ta Tarayya da gwamnatin jihar Borno da gwamnatin jihar Gombe akan lalacewar hanyar shigowa garin.
Na ji daɗi da ka tunatar da ni. Ai wannan kiran ba sai an roƙe ni ba, ni na san wahalar da na sha. Kuma na san wahalar da zan kuma sha gobe in zan tafi. Saboda haka gaskiya akwai abin takaici. Akwai abin takaici. Wallahi duk wanda ya biyo wannan hanyar, ni dai tunda Allah ya yi ni, tunda Allah ya halicce ni, ban taɓa bin mummunar hanya irin wannan ba. A ce wannan, ku saurara, ku saurara mana. A saurara, a saurara, a saurara. Ni ina ba da labarin abin da na sani ne. Ta yi wani ya bi wacce ta fi ta muni, amma ni dai nake gaya maka ni kaina. Kuma wallahi abin takaici ne. Wallahi, wallahi, duk wanda ya biyo wannan hanyar ba zai yi tsammanin zai zo ya tadda gari irin wannan ba. Gari mai kyau, mai tsafta, mai addini, gari mai arziki. Wallahi ba wanda zai ce wai nan zai ɓullo. Wani ma sai tsammani ko Sambisa zai shiga. To gaskiya, gaskiya muna kira ga dukkan waɗanda alhakin wannan aikin hanyar yake kansu. Wallahi duk mutumin da ya wuce wannan hanyar, duk wahalar da ya sha, zunubi yana wuyansu. Duk wani wanda ya sha wahala akan hanyar nan, wallahi suna ɗaukan kamasho. Wallahi, wallahi suna ɗaukan kamasho. Ko tuntuɓe mutum ya faɗa nan hanyar, ko tayarsa ta fashe, ko ya jigata, ko ya rashin lafiya. Ɗan uwa da ya biyo nan, ba zan faɗi sunan shi ba, sai da ya jinya. Wallahi ya gaya mai ci sai da ya jinya. Don haka a ji tsoron Allah. Muna kira ga federal government da state government da 'yan majalisu, kai har 'yan bokon da suke dan garin 'yan boko ne, akwai, an ce min akwai 'yan boko farfesoshi da yawa. Me yasa ba za ku yi ta ɓaɓatu ba, ba za su yi ta surutu ba, ba za su yi ta rubuce-rubuce ba? Muna kira su gaggauta ceto haƙƙin al'umma, a gyara mana titunan nan. Wannan shi zai sa rayuwar wannan yanki ta ƙara haɓaka, al'umma su samu sauƙin zirga-zirga. Ka duba ka ga yadda ake zirga-zirgar kayan abinci. Da muka biyo hanyar, wata kasuwa tana ci, kayan abinci ne kawai ake fitowa da shi daga nan ana fita da shi. To a ce akwai kyakkyawar hanya, abin da za a shigo da shi da abin da za a fita da shi, duk ƙasar ce za ta amfana. Muna fatan Allah subhanahu wataala zai sa su ji wannan kira, kuma cikin gaggawa su zo su yi wannan aiki. Ya zanto tafiya ta gaba da zan yi in zo nan ba zan sha wahala ba.